Alƙur'ani bai zo da iyakar sadaki ba, kuma bai zo da ƙarancin sadaki ba. Ya dai ce a ba su wato dukiya a matsayin sadaki. Wa'atun nisa'a sadaqatihinna nihla, a ba su wato dukiya. Hakanan hadisi shi ma bai zo da cewa ya iyakance wannan wato sadakin ba, ko kuma ya zamo ya karantar da shi ya ce kada ya kai kaza ko kuma kada ya wuce kaza. In dai abu za a ambace shi a matsayin dukiya ko dukiya wacce take da kima, to za a iya bayarwa. Amma abin da aka bayar na sadaki na aure, na auren gata da ake magana a jihar Kano, wannan yayi, babu haufi a ciki. Zayyad Abdullahi Suleiman Ɗorayi. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah wa salatu wa salamani ala rasulillah. To kamar yadda muka sani, shi addini, shari'a ta musulunci, tun daga kan Alkur'ani da kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alkur'ani bai zo da iyakar sadaki ba, kuma bai zo da ƙarancin sadaki ba. Ya dai ce a ba su wato dukiya a matsayin sadaki. Wa'atun nisa'a sadaqatihinna nihla, a ba su wato dukiya. Hakanan hadisi shi ma bai zo da cewa ya iyakance wannan wato sadakin ba, ko kuma ya zamo ya karantar da shi ya ce kada ya kai kaza ko kuma kada ya wuce kaza. In dai abu za a ambace shi a matsayin dukiya ko dukiya wacce take da kima, to za a iya bayarwa. Wanda sadaki a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ga wancan da ya zo, wata baiwa Allah ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ta ba wa Annabi kanta ya aure ta. Annabi bai gamsu da wannan ba, har wani ya ce shi yana son ta. Annabi ya ce to je kawo abin da zai zama sadaki. A ciki yake cewa ko da khatim ne na hadid, ko da zobe ne na ƙarfe, za a nemo kuma za a bayar da shi a matsayin sadaki. Wani hadisi Bukhari ya kawo shi, Baihaƙi a cikin Sunan Kubra. To kaga wannan bai nuna karanci ba kuma bai nuna mai yawansa ba. Da haka abin da wato abin da Alkur'ani ya zo da shi cewa a ba su dukiya, duk abin da zai zama yana da daraja da kima dukiya. Misali, za a iya yin aure a bayar da mota ma a matsayin sadaki. Za a iya bayarwa har da waya ta hannu da ake amfani da ita, za a iya yi. Duk abin da zai zama yana da kima wannan yayi. Amma maganar cewa sadaki, wannan saɓani ne. Maliku bin Anas, Imamu Darul Hijira, shine yake da kiyasi akan cewa wato a ba da nisfu dinar, kamar shi ma ya samo asali ne da wancan hadisin cewa ana yanke hannu ga mutumin da ya sata yana da darajar wato nisfu dinar. Hakanan kuma kamar wato Imamu Ahmad bin Hanbali Shaibani, shi kuma yana ganin cewa duk abin da yake mai kima ko da daraja za a bayar. Da haka cece ku ce ba za ka iya hana malamai su faɗi abin da za su faɗa ba, amma abin da aka bayar na sadaki na aure, na auren gata da ake magana a jihar Kano, wannan yayi, babu haufi a ciki. Da haka ba kuskure bane ba. A ce ba a ba da sadakin bane shine kuskure. To tunda misali ma ana iya yin auren ma da zai zamo za a ba da kamar zobe a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan babu laifi dan an yi wannan. Dama ka'ida ta aure abubuwa guda uku ko huɗu ake nema. Na farko a samu sadaki, na biyu kuma a samu shaidu wanda za su shaida adalai, sannan na uku kuma a samu waliyi ga ita wato wacce za a ɗaura aure, wanda kuma duk an samu haka, kaga aure ya kulli kenan. Amma ba za ka iya hana su su faɗa abin da suke so su faɗa ba, ra'ayi ne wanda ya kamata ma gwamnati ta saurari ra'ayin nasu ta ji daidai ne wannan. Amma batun su ce ka rusa, a baka da hujjar da zaka zo ka ce aure bai yi ba.
Aure dai ya yiwu.
Aure ya yiwu.
Na'am.